Ku da Allah fa'atuhu, to ku bashi, dan Allah bani, to bashi. Yanzu ko dan Allah an maida ta ba komai ba, musamman a wajen 'yan sanda. An gane da kyau ko? Wa zai ba mu misalin wasu kalmomi da suke an ce musu dan Allah? Misalin kalmomi masu muni. La ilaha illallah. Dan Allah, wai sai ce ba aikin Allah muke ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙaryata faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya ƙaryata cewa Allah ya ce rayuwa gaba ɗaya tasa ce. To idan rayuwa gaba ɗaya tasa ce, kenan ya zama to mi aikin da kake gaba ɗaya na menene? Allah. Dan Allah, to kai ba musulmi ba ne, kuma da wa aka haɗa ka? Da ubangijin musulmai kenan. Ku ba mu wani misali kuma. An gane da kyau, wannan misali ne mai kyau. Da Allah, wai ba aikin Allah muke ba. Subhanallah. Wannan kalimar idan mutum ya faɗe ta, ya ƙudurta da haka, tana iya kai shi ga yin ridda, domin raina Allah ne. Ka ce wai ba aikin Allah kake ba, kuma an ce maka dan Allah. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da manzon Allah ya zano, ya ce thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Abubuwa guda huɗu manzon Allah ya zano, dukkaninsu ko guda aka siffanta mutum da ita, to ya shiga uku. Wahallu shahid daga ciki sai ce wa rajulun u'tiya bi thumma gadara. Wani mutum da aka bashi danni, ya ce dan Allah sai aka bashi, sai ha'inci yayi zalunci. Daga cikin misali, ka zo neman auren diyar mutane, da Allah da aka baka aurenta, dan wa aka baka aurenta? Dan Allah. An gane da kyau ko? Sai in dai kuma dama su can, to shi wannan al'amari na niyya Allah ya sani, akwai wanda za su baka dan kuɗinka, amma in dai musulmi ne, dan wa zai baka aure? Dan Allah. Ka ci zalunkin matankin nan, to wannan hadisin ya shiga a cikin ka. Aka kawo maka yaro ka kula da shi a makaranta ko ekol, ka ci haƙƙinsa, wannan kaga duka yana a ciki. Allah ya kare mu. Shi yasa wannan kalimar ta bani dan Allah ko imini dan Allah kalima ce mai mahimmanci. Kai da aka haɗa ka da dan Allah, in dai za ka iya to ka yi. Sannan kai da aka baka dan Allah, to kai ƙoƙari ka yi ne ka kiyaye, dan saboda dan Allah aka baka wannan abun. Allah ka ba mu ikon kiyayewa.
Almajirai masu dan Allah sun jam.
A eh.
Masu zuwa neman sadaka da Allah.
Dan Allah, su irin wa'annan, ni ina a ra'ayina irin wa'annan kada ma a yawaita ba su, domin kama ana taimaka musu ne akan laihi, akan sabo, domin ba addini ba ne bara. Kamar yadda mu gani a hadisi, wanda Allah ya halatta ma bara mun san su, amma masu yawo akan, kamar 'yan samarin na 'yan yara masu yawo akan titi, ni a ra'ayina ma kada a ba su, domin wannan zai sa su ci gaba da yi. Amma in an hana musu, zai sa su kama shushana, su kama hirɗe, su kama yason masai, mana dai su kama aikin da zai amfane su. Sai sa irin wannan ban cika ba su ba. Sai irin wannan masu ɗan aiki, kamar masu kamar cikin mota misali, so da yawa irin wannan in dai na zo na tsaya, ko da mota ba ta dauɗa, in dai suka goge min ita, wallahi ina jin nauyin in wuce ban ba su ba, don su ba roƙo suka yi ba, aiki suka yi, ba su kuma ƙarfafa musu gwiwa ne. An gane da kyau ko? Ko kuma irin yara masu ɗan aza karto hakan ga in ka aje mota. Na ba da misali da mota, masu moto kada su ce kuma an ƙyale su. To ku ba mu kuma misali guda. Misalin yara masu hukun takalmi, babban misali kenan. Misalin in ka tafi Grand Marché, kana aje takalmi, an zo an gyara su, an aje wuri guda. Irin wannan kun ga ba roƙonka suka yi ba, aiki suka maka. In ka ba su, wallahi ka taimaka musu, kaman ka kame su daga banikin nan. An gane da kyau ko? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ni a ra'ayina irin wannan yaran a bar.